Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sakiya saduwa da ku a wannan tasha namu na Tech Hausa, tashan da zai dinka kawo muku bayanai da kuma ƙarin haske akan dukkan wani abubuwan da ya shafi kimiyya da fasaha. A yau muna ɗauke da bayani akan email address. Da farko za mu so mu fahimci me ake nufi da email address. Email address dai hanya ne na tura saƙonni da kuma karɓan saƙonni ta hanyar amfani da na'ura. Kamar yadda muka sani, a da muna tura saƙonni ne tun farko akan tura saƙo. In za ka tura saƙo wani gari, sai an yi amfani da mahaya ko wani abu, ko kuma har aka zo lokacin da ake amfani da post office, a turo maka saƙo ka jira da dai sauransu. So email wani hanya ne mai sauƙi wanda ya zama mutum daga wayarka ko daga kwamfutanka za ka tura saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci, saƙon ya isa zuwa ga wanda ka tura. Email address kenan a taƙaice, hanya ne na tura saƙo kuma mai sauƙin gaske da kuma mai sauri sosai sosai. Kamfani da suke ba da dama a buɗe email da su kyauta. Daga cikin kamfanonukan da za ka iya buɗe email address da su akwai Google, akwai Microsoft, akwai Yahoo. Email address na kamfanin Google su ne email address inda za ka ji an ce wane wane@gmail.com. Wannan yana nufin na kamfanin Google kenan, shine G ɗin yana nufin Google kenan. So akwai kuma Microsoft. Microsoft su ma suna ba da daman a buɗe email address da kamfaninsu. Email address da na kamfanin Microsoft za ka iya gane su ne ta hanyar a ƙarshen su kuma za ka gane aiki da .hotmail, .rocketmail da sauransu. Wa'annan duka suna nufin email ne wanda aka buɗe da kamfanin Microsoft. Sai kuma Yahoo, email da kaga an ƙarasa shi da @yahoo.com, wannan email ɗin yana nufin email ne da aka buɗe shi ta hanyar amfani da kamfanin Yahoo. Mafi akasari yanzu an fi amfani da Google. Kasantuwan yawancin email na mutane zaka kalla @gmail.com, @gmail.com, saboda wayoyinmu da suke zuwa yanzu na Android suna buƙatan sai mutum ya saka email address kafin ya samu yin aiki da sauran abubuwa haka da mai Android ɗin ya samu jin daɗin ta sosai. So shi yasa yanzu mafi akasari zaka samu mutane na amfani da shi Google ɗin sosai sosai. Amfanin email address. Amfanin email address yana da amfani masu yawan gaske. Da farko dai mun ce daman wuri ne da ake turawa da kuma karɓan saƙo. Idan kana da email, za ka iya tura saƙo kuma za ka iya karɓan saƙo. Ɗalibai da dama yanzu a makaranta za ka kalla in an ba da saƙo, za a ce ne in an ba mu aiki gwaji na makaranta, za a ce ka tura ta email ɗinka. Kun gani? To ta nan za ka tura wa malami, shi ma kuma in ya gani ta nan zai turo maka. Za ka iya amfani da email wajen yin kasuwanci, ka tura saƙo ga abokan kasuwancinka, su ma su turo maka reply. Duk ana iya yi da email, kuma ana iya yin ajiya a email. Waɗansu muhimman abubuwanka duk za ka iya ajiye su a cikin email ɗinka. Akwai kuma samun daman aiki da sauran manhaja, that is apps kenan, mallakin kamfanin da ka buɗe mail da su. Wannan ya kawo maganar ajiya da muka yi. Misali, idan ka buɗe email da kamfanin Google, in ka buɗe Gmail account, to duk wani product na Google kana da access to shi da wannan email naka guda ɗaya. Za ka iya amfani da shi wajen sign in YouTube tun tashin farko ma, Play Store ɗinka da shi za ka yi aiki da shi. Kun ga za ka yi aiki da shi a Play Store, za ka yi amfani da shi a Gmail naka, za ka yi amfani da shi a Google Map naka, za ka yi amfani da shi a Drive ɗinka da dai duk sauran abubuwa. To in ka buɗe Gmail ɗin duk za ka yi amfani da shi a wannan. To ta nan ma za ka yi ajiya. Drive ana ajiya ne a ciki. Muna da darasi da za mu yi na musamman a kan shi shi ma nan gaba. To amfanin email suna da dama gaskiya. Yawwa. To a taƙaice kenan dai, ba za mu bari abin ya yi tsayi ba, za mu ci gaba da ƙarin bayani akan email ɗin da ma sauran abubuwa masu yawa. Ga dukkan mai buƙatan kasancewa tare da mu, ya danna subscribing kuma ya danna wannan ƙararrawa ɗin domin ci gaba da samun bayanai da za mu rinƙa ɗaurawa. Muna buƙata mu ji comment ɗinku da kuma shawarwarinku a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Mun gode. Tech Hausa. Bye.